أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ba mu dama muka zo muka halarci wannan karatu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin fil Hadis Muhammad al-Ismail Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na masallacin Life Camp. Kamar da kuka sani, wannan littafi littafi ne mai magana akan ladubba daban-daban, ladubba daban-daban na musulunci, wanda tun a farkon wannan littafi mun karanta ladubba daban-daban daban-daban har muka kawo babi na 134, wanda yake magana game da raha da wasa tare da yara, na nuna cewa samaha da sauƙi da na musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana yin wannan domin koyar da al'ummar shi. To yau insha Allah za mu tashi babi na 135 wanda ke magana akan husnul khuluq. A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na manta ban faɗi kwanan wata ba da yake yana da matuƙar muhimmanci. Yau 19 ga watan 4, Rabi'u Thani kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 miladiya shekara ta 2025. Mala ce babu husnul khuluqi, babu husni al-khuluqi. A kula, al-khuluqi ba al-khulqi ba, mun gane ko? Babu husnul khuluqi. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن القاسم بن أبي برزة قال سمعت عطاء الكيخراني عن أم الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق. Wannan hadisi wanda malam ya kawo daga shi malam Imam al-Bukhari, ya ce daga Abul Walid, shi ne malamin shi, shi kuma Abul Walid daga Shu'ba, Shu'ba daga Qasim bin Abi Barza, shi kuma Qasim bin Abi Barza yake cewa naji Ata al-Kaikharani yana cewa, yana ruwaito wannan hadisi. Mun gane ko? An ce shi wannan Ata al-Kaikharani sunan shi Nafi'. Imam al-Bukhari ya ambaci sunan shi shine Nafi' bin Yaqub Maula ibn Saba al-Madani, mutumin Madina ne. Mun gane ko? Na'am. Kuma amintacce ne wajen malaman hadisi da shi wannan. To shi kuma daga Ummu Darda, daga Ummu Ad-Darda. Wannan ita Ummu Darda kuma nan ya ce daga Ummu Darda, haka ne, zuwa ga Abi Darda. Ehen, kun gane ko? Ehen.
Ita Ummu Darda wannan al-Kubra ce, akwai ƙarama, gane? To ita sunanta Khaira. Kun sa akwai Khaira, akwai Khairi namiji kenan, ko Khairu. Ehin, Laraba sun fi sa Khairi, amma ana cewa Khair kawai, Khair suna ne mai ma'ana. Binta Abil Hazar al-Aslami. To daga Abu Darda mijinta kenan, kun gane? Shi kuma sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi kissa shi, yake cewa daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan babi kamar da kuka ji cewa husnul khulq yana magana akan kyakkyawan hali. Ana son mutum ya zama halin shi yana da kyau, ka kyautata halinka. Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Allah, ka kyautata kamar da ka kyautata siffata, ya Allah, ka kyautata halina ya zama yana da kyau. Sai zan mutum ciki da waje duka yana da kyau. Hali kyawu na fuska shine wanda mutane suke gani, hali na ciki shi kuma wanda sai abin da ka bayyana. Kun gane ko? Ehin, husnul khuluqi, kyakkyawan hali, amma fi son kyakkyawan hali da kyakkyawan fuska. Don haka kyakkyawa na manzar na gani na mutum na abin nan bai da wani amfani in ya zama a cikin mutum yana da mummunan hali. Mun gane ko jama'a ko? An tambayi Sayyidatina Aisha game da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace kana khuluquhul Qur'an. Halin shi shine Alqur'ani. Yadda ka san Alqur'ani yana karanta su, wato haka halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai Allah madaukakin sarki da kanshi yayyabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaka la ala wa innaka la ala khuluqin azim. Haƙiƙa kana akan kyawawan halaye. Annabi fa. Don haka addinin mu'amala, duk addininka, daɗa malami kake, mai kuɗi kake, ɗan kasuwa kake, ɗan siyasa kake, in baka da kyakkyawan hali, zero. Allah maɗaukakin sarki yake gaya ma'ana, yana jawo hankalin shi, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaushin hali wanda bai da rahama, wanda ke abin nan nisantar da mutane, da mutane ba su zagaye ka ba su abin nan. Don haka kyakkyawan hali shine addini. Duk wanda bai da kyakkyawan hali bai da addini. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ba karatun ba kawai, ba mutum kawai ka zo ka zube karatu ba, amma in yanzu abin mu'amala ɗaya mutum duk zai zubar da karatunka. Ya kamata lalle wannan karatun ya yi reflecting a kanka kafin ma wayanda kake karanta suwa. Allah ya samu dace. To shi nan Abi Darda daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min shay'in fil mizan, ba wani abu akan ma'auni na mutum wanda za a aunawa. Kun gane ko? Ma'auni na auna ayyuka a gobe kiyama, babu wani asqala min husnul khulqi wanda ya fi nauyi nan da nan idan an auna compared to wasu abubuwa zaka gani yake da gravity na nauyi nan da nan. Kun san jama'a, akwai yawa abu wanda quantity ɗin shi, kun gane ko, nan da nan sai ka gani ya fi wannan. Yanzu in ka ɗauki katifa, katifa ga ta da girma, amma ka duba yan abin nan mutum sai ɗauki biyar ɗan da ko ba haka inda sai dai don girmanta. Yanzu ya ishe ka motar da ake ɗauka katifa. Yanzu ya kake gani da a ce rodi ne, ina ba zai ɗauko ba, ko ba haka ba? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam kwatanta nauyi dai wannan, a ce ga aiki ga aiki ya taru aza. To kyakkyawan hali nan da nan, ɗan kyakkyawan halin mutum ɗan ƙarami ɗaya zai sai ga nan sai ya rinjaye a abin nan. To don haka waton dan shi nuna maka muhimmanci na mutum ya kasance mai kyakkyawan hali. Mun gane ko? To wannan kenan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi can ma a cikin littafin shi, sannan Abu Dawud ya fitar da shi a cikin abin nan sunan nashi, a Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi. A je wannan takardar wannan abin. Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a cikin sunan nashi, da Imam Ahmad da Ibn Hibban a cikin littafin shi na Sahih wanda ake kira Sahihu Ibn Hibban. Wannan kenan. Allah ya kyautata halinmu, sa halinmu ya kasance mai kyau.
To haddasana Muhammad ibn Kathir, mala yake cewa haddasana Muhammad ibn Kathir qala haddasana Sufyanu an al-A'mash an Abi Wa'il an Masruq an Abdullah ibn Amr qala lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahhishan wa kana yaqulu khiyarukum ahasinukum akhlaqa. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya kawo nan, shi ma ya fitar da shi a can cikin Sahihul Bukhari nashi. Kun gane ko? Hadisi mai lamba 5688, wannan hadisi kenan a cikin sifatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka cikin al'adab Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, da manaqibu Abdullah. Kun gane ko? Duka Abdullahi ibn Amr ibn al-As kenan. Kun gane ko? Duka Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Shi ma Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin Sahih Muslim nashi fil Fada'il. Imam Tirmidhi shi ma ya fitar da shi a cikin Bir. Kai kan wannan hadisi ne sananne, hadisi ne ingantacce gaggariya. Don haka babu wani tantama da game da aiki da wannan hadisi ingantacce ne. To me malam yake cewa? Yake cewa Muhammad ibn Kasir ya ba mu labari, ƙala yake cewa Sufyan ya ba mu labari, shi kuma Sufyan aka ce wannan Sufyan Sauri, anil A'mash daga A'mash, shi kuma ce an Abi Wa'il yace daga Masruq. Mun gane ko? Shine Masruq ibn al-Ajda al-Hamdani. Kun gane? Yake cewa daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ɗaya daga cikin abadila, malaman nan matasa a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ƙala yake cewa lam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba fahishan mai faɗin alfasha, sawa'an cikin magana shi in yayi magana ya faɗi alfasha, wala fi haka nan cikin maganganun shi in yayi magana bai alfasha, in aikin shi bai alfasha. Kaga kenan ba a son mutum kalmomin shi a ya kasance bai tsaftace su. Ashe kenan zaɓar kalmomi in zaka magana shi ma yana cikin halaye masu kyau. Dan yanzu misali a ce kaga mutum dattijo ya faɗi wata magana wadda bata dace ba ko ya yi zagi, abin nan duk girman shi zaka ji abin nan ya ragu, darajar shi ta janka, ko wasu kalmomi da bai kamata su fito ga irin shi ba a darajar shi a shekarun shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance wannan ba, bai kasance mai alfasha ba. Kun gane ko? Ehen, shine da magana wala mutafahishin, malamai suka ce ko ga aikin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abdullahi ibn Amr al-As yake cewa kana yaqulu, annabi ya kasance yana cewa khiyarukum ahasinukum akhlaqan, zababbunku su ne waɗanda suka fi ku kyakkyawan halaye, su ne zababbi. Kun gane ko? Don haka ba wai ga kuɗi ba, ba ga muƙami ba, ba ga wani criteria ta gane zaɓaɓɓu, ba kuma ilimi ba. Kun gane ko jama'a ko? Don duk iliminka in ya zama baka da kyakkyawan hali, aikin banza ne. Don haka annabi ya ba mu criteria ta gane zaɓaɓɓe a cikin mutane, shine yace ahasinukum akhlaqa, wanda ya fi ku kyakkyawan hali. Kyakkyawan hali in zai yi magana ya faɗi gaskiya, in an kai alkawali da shi ya saba, in yayi mu'amala da kai yayi mu'amala mai kyau. Mun gane ko? In ka bashi bashi ya biya ka, in ka zai karɓi bashi ya kyautata karɓa, in zai kai kan duk wani abun da kake cewa a ake ce ma kyakkyawan hali, gwargwado ya samu rabo gare shi. In shi ne muka ce sai da tana Aisha take cewa halayen annabi shine alqur'ani. Ka karanta alqur'ani kana son ka gano abinda alqur'ani ya karanta suwa shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake akai. Kun gani? Shine a koda yaushe muna abin nan faɗa a nan cewa a koda yaushe mutum ya kula, ba fa mai karatu ba ko mace, wasu suna kuskure, mutum ya je auro mai karatu Ya zo ta riƙa gasa shi tana mai abin ya ce annabi ya ce zatuddin. A'a, zatuddin ma'abuciya addini, mai riko da addini annabi yake nufi, bai ce zata ilmin ba. Kun gane kuskuren da mutane ke yi? Zata ilmin daban, zata din daban. Lalle inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama, wanda ake waɗanda suka fi tsananin tsoron Allah shine malamai. Kuma ko yanzu ka duba in aka raba, duk da cewa ana samun matsala, amma dai generally ka ɗauki malamai ka aje su gefe, ka ɗauki 'yan siyasa ka aje su gefe, ka ɗauki 'yan kasuwa ka aje su gefe, to in ana magana generally tsakanin da Allah, malamai su ne masu tsoron Allah, regardless of wasu da za a samu wanda sun bi wata hanya, amma dai generally kowa a raba kowa ya ja har gobe. Kuma alƙawalin Allah ne, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Amma kuma babu wanda ya ce dole mai ilimi shi kuma sai na kyakkyawan hali. Shi kai ake zato a samu kyakkyawan hali ga mai ilimi, don shi ya karanta, shi ya san muhimmancin kyakkyawan abin nan halaye. Amma kada mutum kawai da an ce mace mahardaciya Ƙur'ani ce ko kaza ta abin nan, a'a, ka bincike halayenta. Cewa ya zata din, zata din ɗin nan tana iya zama likita, zata din ɗin nan tana iya zama injiniya, zata din ɗin nan tana iya zama 'yar kasuwa, ko ba haka ba? To don haka idan Allah ya sa wannan zata din tana da ilimi, kaga sai ya zama nurin ala nur, ga ilimi kuma ga kyakkyawan hali. Amma kada mutum kawai dan kawai wata ta je ta yi karatu alkur'ani ka ce a auren maka ita, baka je ka bincike hali ko ba haka ba. Lallai ya kamata mutum ya bincika. Ba kowane mai ilimi ba ne samun ilimi na addini ko wani irin ilimi ya zama mai addini. Wani ma yana ilimin amma zai amfani da ilimin domin ya rusa addini, ko ba haka ba? Kuma in shi zaka duba yadda yake mu'amala, ba za ka addinin ba. Haka ya kamata wannan nukta din mu yi noticing ɗinta. To don haka khiyarukum, annabi ya ce abin nan mafifitanku shine ahasinukum akhlaqan, wanda suka fi ku abin nan kyakkyawan halaye. Sai mu je hadisi na gaba. Mala yake cewa haddasana Abdullah ibn Salih قال حدثني الليث قال حدثني يزيد بن الهاد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أخبركم بأحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة؟ فسكت القوم، فأعادها مرتين أو ثلاثة. قال القوم: نعم يا رسول الله. قال: أحسنكم خلقا. الله أكبر. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin abin nan Musnad nashi. Haka ma shi ma Ibn Hibban ya fitar da shi. Ga shi ma nan Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Adabul Mufrad. Imam Bukhari yake cewa Abdullahi ibn Salih ya ba mu labari. Shi kuma Abdullahi ibn Salih yake cewa Lais ya bani labari. Mun gane ko? Kun ganin shi Abdullahi ibn abin nan Imam Bukhari ya ce haddasana. Ka ce haddasana ba kai kaɗai ba kenan, yana nuna jam'i kila cikin taro na ɗaliban ilimi wajen ɗaukar ilimi. Amma in ka ji abin nan rawi ya ce haddasani, to yana yiwa kai ɗaya keɓance da wannan magana, kila ba cikin taro ba ne na ringa. Don haka kaga nan shi Imam Bukhari ya ce Abdullahi ibn Salih haddasana, ko ba haka? Haddasana Abdullahi ibn Salih. Shi kuma Abdullahi ibn Salih ya ce haddasani Lais. Shi ma Lais ya ce haddasani Yazid ibn al-Had. To wannan Yazid ibn al-Had daga Amr ibn Shu'aib. Kun gane ko? Amr ibn Shu'aib jika ne daga da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wancan sahabin da muka faɗa, matashin nan mai ilimi wanda yanzu muka gama karanta hadisin shi. Kun gane ko? Yana cikin abadila. Mun ka ce Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Abdullahi ibn Zubair. Kun gane ko jama'a ko? Su ne abadila, ba Abdullahi ibn Mas'ud bai cikin su. Kun gane jama'a? To nan zaka gani hadisai an Amr ibn Shu'aib an abihi kenan, Shu'aib kenan, an jaddihi shine Shi ne Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, baban shi shi ma Amr ibn al-As sahabi ne. Wannan yana da hadisai da yawa, malamai sun yi magana akan wannan ruwaya ta Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi. Amma dai generally ruwayat Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi ingantatta ce, musamman wadda ta bi wannan silsila din. Kun gane ko jama'a? Wasu sun ce ai takarda ce samu shi wannan Amr ibn Shu'aib daga kakan shi, rubutatta wadda kakan shi, dan dama kakan shi malami ne shi wancan sahabin, don haka ya ɗoka ya karanta. Kun gane ko? To amma dai malamai sun inganta wannan hadisan shi. To shi wannan Amr ibn Shu'aib kaga yana da sunan baban kakan shi kenan, kakan shi sahabi ko? To daga Shu'aib shine baban shi, an abihi baban shi, shi kuma baban Shu'aib din kenan, kakan Amr ibn Shu'aib. Kun gane da silsila take? An Amr ibn Shu'aib, Amr shine jika, Shu'aibu shine baban Amru wannan. An abihi daga baban shi wanga Shu'aibu. To shi abihi ɗin nan kun gane shine Shu'aibu din. Sannan shi wannan Shu'aibu din da an ka faɗa shine baban Amr ko? Jaddihi, jaddin wani kenan, Amr ibn Shu'aib. Shi kuma jaddi din shi kakan shi sahabi ne, shine Abdullahi ibn Amr. Kun gane yadda abin yake? To shi wannan Abdullahi ibn Amr ibn As ya ce annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ƙulu yana cewa, ukhbirukum bi ahabbikum ilayya, shi in ba ku labari, yake ce masa habban shi a wata rana ana zaune, annabi ya ce in ba ku labari bi ahabbikum ilayya, wanda ya fi soyuwa a wajena duk cikin ku tare ne, in ba ku labari, wa aqrabukum minni majlisan, sannan wanda yake ya fi kusanci gare ni ko abin nan yawmal qiyamati, ranar alkiyama, yanzu ranar alkiyama wanda gani gashi muna kusanci da shi. Kaga ai kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallam daraja ce, ko ba haka ba? Ba karama ba ko. Fasakatal qaum, sai mutane kowa ya shiru, dan ba wanda ya sani. Fa'adaha marratayn, annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida wannan magana sau biyu, aw salasan, ko kuma sau uku ya faɗa. Wannan yana cikin kyakkyawan karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, in zai faɗi magana, kun gane ko, a ya faɗe ta ya sake maimaita domin ya jawo hankali. Kaga da kin wannan mutane wanda yake can, wanda maybe was carried away da wani abu, an faɗi sau ɗaya to hankalin shi zai dawo. Su ma wanda hankalin zai abin za su zama iratu su ji wannan daraja ɗin wace irin daraja ce. Amma inda ya faɗi kawai haka ya tafi, da ko da yake faɗi wani ma hankalin shi bai nan, sai ma ya tambaya. Qala alqawm, lokacin da annabi ya faɗi wannan sau biyu ko sau uku, sai mutane suka ce na'am ya rasulullah, ka gaya mana ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai annabi ya ce ahsanukum khuluqan, wanda ya fi ku kyakkyawan hali, kun gane ko, shine ya fi soyuwa gare ni a ranar alkiyama kuma yake kusanci gare ni. Allahu akbar. Ruwaya ta zo daga Ummu Salama, Allah ƙara mata yarda, cewa ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ranar alkiyama idan mace ta zo mijinta ya sake ta, I'm sorry, mijinta ya mutu, bayan ya mutu sai ta sake wani aure, shin ranar kuma aka zo ranar alkiyama dukkan suka shiga aljanna, da mijin farko da miji na biyu da ita including ita mace, shin matar wace? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mata a wanda ya fi su kyakkyawan hali shine zai tafi da mata. Kun gani kenan kyakkyawan hali har a ranar, har a gobe kiyama abin consideration ne. Kun gane ko jama'a ko? Lalle akwai malaman da suka ce za a bata zabi, amma dai wannan shine hadisin da ya zo daga Ummu Salma radiyallahu anha. Na'am. Don haka game da wannan hadisi kenan. To sai mu je hadisi na gaba. Mala ya ce حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت Ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni. Okay, mun tsallake ɗaya ko shi na Ismail ne. To haddathana Ismail ibn Abi Uwais قال حدثني عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi. Sannan bayan Imam Ahmad, Al-Hakim ya fitar da shi shi ma a fitar jaman nabawiyya. To kaka ɗin nan da ya ambata suna ne Alkinani Almadani, Hakim kaka bin Hakim Alkinani. To yake cewa shi Imam al-Bukhari, Ismail ibn Abi Uwais ya ba mu labari. Ƙala yake cewa Abdulaziz ibn Muhammad ya ba mu labari, shi Ismail ibn Uwais kenan. Shi kuma Abdulaziz ibn Muhammad yake cewa daga Muhammad ibn Ajlan daga Kaka bin Hakim, shine mun ka ce shine Alkinani Almadani, mutumin Kinana, mutumin Madina. Shi kuma yace daga Abu Salih Sammani. Shi wannan Abu Salih Sammani ya rawaito ne daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ƙara mashi yarda. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma bu'istu, sani ta yadda al'amari yake, an aiko ni li utammima salihil akhlaq, don in cika kyakkyawan halaye. Allahu akbar. Halaye da tun lokacin da Allah ya yi duniya ya aiko manzanni da annabawa suna displaying ɗin halaye masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikamakon annabawa, haka halaye ya zo da ya cika su, ya kyautata su, su zama straightforward. Ana gyara halaye da ɗabi'un da mutane suka gina a kai. To annabi da ya zo gaba ɗaya duk wata ɗabi'a ta jahiliya annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara ta. Mun gane ko? Li utammima salihal akhlaq. Allah ya aiko shi da addini a kyakkyawa, wanda a wata ruwaya aka ce makarimal akhlaq, mafi girman halaye. Kun ga wannan ruwaya aka ce salihal akhlaq, duka dai abin nan ma'anarsu ɗaya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya cika wa'annan halaye, dan shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama ya kasance rahama ga al'umma. Tashi ka duba littafi. To, ya tashi tsaye. To tsaya haka nan. Mala yake cewa haddasana, to shi haddasana Isma'il, ko shi wani Isma'il, qala haddasani Malik an ibn Shihab an Urwa an Aisha annaha qalat ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma, fa idza kana ithman kana ab'ada an-nasi minhu, wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi ta'ala fayantaqimu lillahi azza wa jalla biha. Wannan hadisi wanda shi ma Imam al-Bukhari yake cewa daga Ismail, shi kuma Ismail yake cewa daga Malik, da abin nan shi wannan Imam Malik kenan sani, shi kuma Imam daga Ibn Shihab az-Zuhri kenan, malamin Imam Malik, shi kuma daga Urwa. Kun gane ko? Ehen. A Urwa ibn Zubair dan Asma'u kenan, yayat Sayyidatina Aisha. Kun gane ko jama'a? To daga shi kuma Urwa ɗalibin Sayyidatina Aisha ne, ɗanta ne kuma a ɗalibinta. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, annaha qala tace ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn, ba a taɓa ba annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi tsakanin abu biyu ba, a bashi option, illa ikhtara aisaruhuma, face ya zaɓi mafi sauƙi, the easiest one cikin su. Haka kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai tsananin bane, bai tsananta ma kanshi.
Saboda shi abin koyi ne. Annabi yana da ƙarfi fiye da su. Kun gane ko jama'a? Amma saboda ana koyi da shi sai mafi sauƙi. To ga dukkan ibada ga duba ko ga in dai ga akwai options komi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki wanda ya fi sauƙi. To haka ake son rayuwar mutum ta zama mafi sauƙi, musamman idan ka gani idan mutane suna koyi gare ka da kai wajen tarawihi ana abin nan, sai ka ɗauki mafi sauƙi wadda generally na mutane kowa na iyawa. Ba mu cewa kowa, mafi yawan mutane kowa na iyawa, amma in ka koma gidanka sai ka yi yadda kai kake iya. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah wata har ƙafafun shi su kumbure, amma bai yi ta cikin jama'a ba. Dan in yayi mutane za su tabbas ko suna iya ko ba su iya sai sun bi shi. Dan shi ne ma shine cikin hikima da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito rana ta biyu masallaci ya cika, Annabi ya ƙi fitowa saboda kada a wajabta ma mutane. Haka in kai jagora kake, ana son ko da yaushe ka ɗauki abu mafi sauƙi saboda jama'a suna da rauni. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo mishi cewa Mu'az ibn Jabal fa yana jan mutane ga sallah da tsanani. Annabi ya kira shi, in shi ɓace ce, a fattana anta ya Mu'az, kana son ka fitini mutane? Kana son ka zama mai fitinin mutane? In mutum ya yi sallah ya ja mutane ya sassafta, saboda akwai tsoho, akwai yara, akwai marar lafiya, akwai mai buƙata. Yanzu haka wani nan matse yake, jira yake a gama sallah da abin nan, wani bai riƙe a galla, wani cikin shi bai da kyau. Amma in mutum ya yi sallah shi kaɗai, Annabi ya ce ya tsawaita gwargwadon yadda shi yake iyawa. Amma in kana tare da mutane ka yi abin nan, ka sassafta. Kun gani? To wannan kenan. To duk aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi akan abu biyu, sai Annabi ya zaɓi mafi sauƙi, amma sharaɗi malam yakun isman, matuƙar abin nan da aka ba shi zaɓi na biyu ɗin nan ba zunubi ba ne. Kun gane? Ba saɓo ba ne. Shi kan fa'iza kana isman, in ya kasance saɓo, kana abadun nasi bih, Annabi ya fi kowa nisanta da wannan abin. Kun gane ko jama'a ko? Ya fi kowa nisanta ko kusa. To wannan sai ya nuna ashe sauƙi za a ɗaure shi ya kasance tare da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Abin nan da za ka zaɓa a ko da yaushe, a kada ya zama akwai sabo a ciki. Sannan wa man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafsi, Annabi bai yi ramuwar gayya da kanshi ba, in dai shi personally. Kun gane ko jama'a ko? Personally Annabi baya ramuwar gayya. Dan shi ne aka tambayi Sayyidatina Aisha radiyallahu anha cewa shin ya Aisha, Annabi yana fushi? Tace yana fushi, amma idan tuhika hurmatullah, yana fushi inda aka taka alhurmar Allah, amma akan shi on personal basis baya fushi. Mun gani akwai misalai da yawa waɗanda aka taɓa personality na Annabi a karan kan shi bai fushi ba, amma dai in na addini ne, kun gane ko jama'a ko? To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fushi. Shine wa man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ramuwar gayya ba ga kanshi, illa an tunta haka hurmatullah, sai fa in an keta alhurmar Allah, fa yantaqimu lillahi azza wa jalla biha, sai ninka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ramuwa saboda Allah madaukakin sarki. Kun ji wannan shine karanta sa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu ji hadisi na gaba. Mala yake cewa حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن زبيد عن مرة عن عبد الله قال إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم، وإن الله تعالى يعطي المال من أحب ومن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا من يحب، فمن ظن بالمال أن ينفقه وخاف العدو أن يجاهده وهاب الليل أن يكابده فليكثر من قول لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce, mun gane ko? Amma dai inda ya inganta shine zama mauqufi ne, waton daga shi wannan sahabin Abdullah, mun gane ko? To Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi, Imam al-Albani ya kawo shi cikin silsilar hadisi sahiha nashi, hadisi mai lamba ta 2714. Shi Imam al-Bukhari yake cewa Muhammad ibn Kasir ya ba mu labari, shi kuma Muhammad ibn Kasir yake cewa Sufyan ya ba mu labari daga Zubaid. Wannan Zubaid shine Musaggar ibn al-Haris, kuma siƙa ne, daga Murra. Shi ma yake ce shi Zubaid ne yake cewa daga Murra, ana ce mai shi Murratul Khair. Mun gane ko? Shi wannan sahabi saboda mutum ne mai Murratul Tayyib, sorry, yana da ibada ƙwaran gaske. Kun gane? Ana ce mai Murratul Khair, ana ce Murratul Tayyib, saboda mutum ne mai ibada. Ga kalma ta Murra ɗin ba kalma ce mai kyau ba haka, amma sai malamai saboda zaman shi malami gashi an samu shi wannan suna, sai su abin nan, sai su sa mashi siffa mai kyau wadda tafi wadda za ta ɗaura wancan suna. Murra shine ɗatanna. Kun san ɗatanna ko? Wannan na cikin cikin dabba wanda wannan madaci. Mun gane? Laraba suna sa irin wannan sunaye. Yahin. To daga Abdullahi ƙala yake cewa inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, ƙasama bainakum akhlaqakum, ya raba muku tsakaninku, ya raba halayenku, ya raba halayenku. Kama ƙasama bainakum arzaqakum, kamar da aka raba maku arzikinku. Kun gane ko jama'a ko? Kamar da Allah maɗaukakin sarki ya raba arzikinku, kowa za ka gani gwargwado da mai yawa da mai kaɗan da wanda yake cikin talauci. To haka nan Allah ya raba halayenku. Wa inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah yu'til mala, yana ba da dukiya ga man ahabba, ga wanda yake so, wa man la yuhib, da wanda bai so. Haka dukiya ba criteria ce ta gano son Allah ba. Inda za ka iya cewa ta son Allah ce shine idan Allah ya ba mutum dukiya kuma ya hore shi ga aiki na alkhairi, ko ba haka ba? To sai dai wala yutil imana, Allah bai ba da imani illa man yuhibbu, sai wanda yake so. Duk kaga mutum da imani, to lalle tabbas wannan ka ɗauke shi daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son shi. Faman danna bil mali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi ruwa, yayi mako ga dukiya, an yunfiqahu, yayi ruwa ya kasa ciyar da dukiyar nan da Allah bashi, wa khafa al aduwa an yujahidahu, ya ji tsoron maƙiya ya je yayi jihadi da su, yana jin tsoron zuwa jihadi. Wa habal laila, ya ji tsoron dare an yukabi da hu, ya kutsa mashi, waton ko ya abin nan ya yi ƙiyamun laili, ya kasa. To fal yaksir min qawli la ilaha illallah, ya yawaita da faɗar la ilaha illallah wa subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Mun gane ko? Mun gane can cikin hadisi, wani hadisi cewa wannan abin nan subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan. Kun gane ko? Wannan suna cikin manya-manyan azkar wanda ya kamata mutum ya kiyaye, ko a cikin mota kana tuƙi, ko cikin abin nan, cikin lokacinka wanda kake da faraga baka da abin nan, lokaci ne maimakon ka tsaya kana shiru, wannan azkar din ya kasance koyo shi suna a bakinka, kamar da ya tabbata cikin hadisi annabi yake cewa wala la yazalu abin nan lisanuka ratban min zikrillah, ko da yoshi ya kasance bakinka yana ambaton Allah, shine ratban, ɗanye daga ambaton Allah, kullun cikin bakinka akwai ambaton Allah. Kai subhanallah, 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 walhamdulillah, walhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun gane ko? Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan duka azkar. To wannan kaga alal aqalla idan mutum ya kasa daga wa'ancan manya-manyan ibadodi, ya kasance lallai a aƙalla shai wa'annan za su ɗan yi mai ƙada'u ma fata. Fatar Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya taimake mu, Allah ya biya buƙatocinmu, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.